Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da kasancewa da ni a cikin sabon littafin da zamu fara da ku a yau. Mai suna Damun Bijire, wallafar Maryam Abdulaziz Mai Kosai. Da fatan za ku biyo ni cikin labari domin jin irin abubuwan da ya kunsa. Ina fatan labarin zai nishaɗantar da ku, ya kuma faɗakar da ku, sannan kuma ya azantar da ku. Taku har kullum Fatima Umar Kas da kuka fi sani da Hilfat. Nake cewa ku biyo ni. Damun Bijire kashi na farko, Bismillahirrahmanirrahim. Gudu yake yi sosai tamkar zai tashi sama, can ƙasan zuciyarsa kuma wani irin tukukin baƙin ciki ne ke tashi. Me yasa? Dan me dadinsa zai yi masa haka? Ta yaya ma zai haɗa shi da kucakar yarinya wacce san ba ta da aji? Waɗannan tambayoyi ya dinga yi wa kansa. Wayar ce ta haururi. Sai da ya kusan sakan 5 sannan ya duba kan gilashin wayar domin ganin waye ke kiransa a cikin wannan mon ɗin da yake ciki. Wani wawan tsaki ya ja ganin sunan Imran ya bayyana akai baro-baro. Abokinsa da suka taso tare, duk abin da ke damun ɗaya to zai gaya wa ɗayan domin su haɗu samar da kansu mafita. Ya yi kusan sakan 6 sannan ya ɗaga tare da karawa akan fatar kunnensa. Ko da ya ɗaga ɗin ba wai ya yi magana ba ne ba, a'a, ya yi masa shiru ne. Ganin shirin ya yi yawa ne, kuma ga kuɗi na ta tafiya aikin banza. Ya sanya wanda ya kiran yin magana domin ya san ko kwana za su yi haka, idan bai dama yin magana ba, wallahi ba zai ba. Ya yi kyau abin da kake yi Ashraf, kai kana ganin hakan shine daidai? Imran ya faɗa cikin zafin rai. Iska bakinsa ya furzar mai huci kafin ya ce, So, me ruwanka a ciki? Ni da na riga na rantse, wallahi duk wacce ta yi gigin aure na sai ta gane kuranta. Me yasa ba kwa ganewa ne? Imran ya girgiza kai tamkar yana gabansa kafin ya ce, Wai kai me yasa kake da taurin kai ne Ashraf? Haba, ya kamata ka yi biyayya ga daɗi, ko babu komai mahaifinka ne ai. In fact ma, baka san irin alkhairin da sanadin biyayya zai haifar maka ba. Tun yaushe nake yin biyayya Imran? Sanin kanka ne babu wani umarni dad da nake tsallakewa. Me yasa yanzu ba za ban na zaɓi zaɓi na ba? Haba, zamani fa ya canza. Wallahi yanzu an daina yi wa ƴa mace auren dole balle ɗa namiji. Ya faɗa ransa a matuƙar ƙololuwar ɓaci domin yanzu duk haushin kowa yake ji. Imran da shi maransa ya sake ɓaci sosai ya ce, Wai kai wani irin mutum ne Ashraf? Me yasa kake son canza wasu halaye naka? Na tabbata yanzu aka ce ka fito da wacce kake so ɗin, cewa za ka yi babu. To ya kake so a yi maka? A bar ni har zuwa lokacin da za a haifa min matar da zan aura. Ni fa na faɗa maka har yanzu ba a haife ta ba, balle ma ku sa ran aurar da ni. So please ka bar na huta. Yana gan faɗin haka ya katse kiran, domin a yanzu kansa wani irin sarawa yake yi masa. Shin ta yaya zai ɓullo wannan al'amari? Sam daɗi ya ƙi ya fahimce shi. Bai iya jan motar ba, ya tsaya yana ta sakawa da kwancewa. Da ƙyar ya iya wani stiyarin motar yana tafiya yana ayyana hakan ba zai yi ba. Da wannan tunani kuma ya ƙarasa wani katafaren gida, wanda tun daga gate ɗin gidan zaka sanya kai ƙololuwar haɗuwa. Hornby yayi mai gadi ya wangale masa tankamemen gate ɗin wajen ajiye motoci ya fakin ɗin motar. A hankali ya zura da ƙafafuwansa waje kafin ya kai ga fitowa gaba ɗaya tare da dosar ƙofar da za ta sada shi da ainihin cikin gidan. Cikin isa da takama da wata iriyar tafiya ya shiga falon. Wata kyakkyawar mace ce ya zauna a falon tana cin kayan marmari, aƙalla za ta kai shekaru 25, sai dai za ka iya rantsewa shekarunta ba su kai hakan ba saboda yanayi na cima mai kyau da kuma hutu da take samu. Cike da farin ciki da walwala shimfiɗa saman fuskarta ta shiga faɗin, Mai son, har ka dawo? Zumburo baki ya kamar zai fashe da kuka, kana ya ce, Wallahi mom, duk kun gajiyar da ni, ni fa aikin ne yana wahalar da ni, kawai a bari na ƙara samun ƙarfin ƙashi. Murmushi ta kafin ta ce, Lallai mai son, yanzu har a wannan ƙwarin ƙashin kake buƙatar ƙarin wani ƙwarin? Ta ƙarasa tana mai kama damtsansa. Ouch! Ya faɗa tare da riƙe wajen cikin shagwaɓa. Haba mom, da zafi fa, salon kawai ki karya ɗan autan naki ko? Kafin ta yi magana wata kyakkyawar yarinya wacce ba za ta wuce shekaru 11 ba ta yi sallama. Kamar su ɗaya da matar da ke zaune a falon. Sai da ita baƙa ce, amma irin black beauty ɗin nan. Cikin shagwaɓa ta ƙarasa tare da ɗanewa kan cinyar mom ɗin tasu ta ce, Wash, wallahi mom na gaji, yau zane ne akai akan wai ban yi assignment ba, kalli wajen yadda yi. Ta ƙarasa tana buɗe mata hannunta. Wai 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 wai, garin yaya haka baby? Me yasa biki ba yaya yi miki aikin ba? To roba ke tai yayin da idanuwanta suka kawo ruwa kafin ta ce, Na fi bashi mom, tun jiya da safe shine ya ce wai ba zai samu damar yi min ba. Dama ai so yake yi kawai a zane ni mom, kuma Allah ne kira mamu. Sai Hassan ne ya dago daga latsi-latsan wayar da yake ya kalle ta yana furta. Yo aike ma za ki rama ba sai kin sa min ba. Shashasha banza kawai. Kullum sai wasa kika iya amma babu karatu. An yi da suka zane ki, ina ma sun farfasa miki jiki. Cikin murya kamar ta mai kuka ta ce, Kin ji ko mom, kuma alhalin ina karatu. Mom ta kalle ta ce, Ƙyale shi baby. Yayi ya gama kuma sai na gama miki dukanki. Ye, shi yasa nake son ki mom. I love you ke kaɗai. Ashraf ya balla mata harara kafin ya ce, "Dala ta shige ba mutane waje, mummuna kawai. Me za yi da bakin mutum mummuna kamar ki?" Ya ƙarshe yana gimtse dariyarsa a ciki gudun kar ta kawo masa raini. Sannan sarai ya sani ba ta ƙaunar kalma ko kaɗan. Shi kuma da ita ne kawai yake iya bayyanar da rauninta. Sai da ta miƙe tsaye, ta tattaro zaninta kan ta ɓare baki ta saki kuka tare da faɗin, "Ai wallahi kai ni da mummuna aljani kawai." Tana ƙara sa ta arta a guje don kar ya damƙe ta a hannu. Saboda ta san sarai baya ƙaunar raini. Uwa uba baya so ana siffanta shi da aljani. A ganin sa kyawunsa bai kai ana danganta shi da hakan ba. "Yarinya zan kama ki ne. Wato kin ga wajen kwana na ko?" Ya faɗa yana kwafa. Mom ta yi murmushi tana faɗin, "Kai ka ja ai, kai ka fara tsokanar ta. Yawwa, wai kam ka je wajen yarinyar nan kuwa mai son?" Kamar wanda aka kira masa mutuwa haka ya murtuke fuska. Tamkar wanda bai taɓa dariya ba ya ce, "A'a ba yanzu ba, sai na kammala wasu ayyuka." Yana gama faɗa ya miƙe tare da sake faɗin, "It's time for myself, bye." Ya ida faɗar haka yana kai mata sumba tare da haurawa sama. Mom kam kwafa ta yi tare da girgiza kai da jinjina hali irin na Ashraf, san baya cin magana ko kaɗan. Bata san yaushe zai gama hankali ba, domin a ganin ta dai kam har yanzu yana da sauran cikar hankalin. Shi yasa take bayan goyon auren nan, domin watakila ya samu cikar kamalar hankali. Ko da ya shiga ɓangaren sa kai tsaye toilet ya faɗa, ya yi kusan 15 minutes a ciki, kai ka rantse canza fata zai yi. Wasu lafiyayyen mayuka masu ƙamshi ya fara shafe jikinsa da su. Take wanda daɗin ƙamshi ya sake gauraye ɗakin. A hankali ya buɗe wardrobe ɗin tasa, wacce take cike maƙil da kaya, kuma kowanne ajiye cikin tsari. Bangaren kayan shan iska ya miƙa hannayensa, na ya zaro wasu pink color ɗin riga da wando, amma wandon tirikwata ne sai riga da take armless. Sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya sako falon ƙasa don bawa cikinsa haƙƙinsa. Ƙauyen Butu-Butu da ke cikin ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda madaidaicin gida, sai da gidan masha Allah, da mutum daga wajen gidan zaka san yana buƙatar gyara. Kasancewa ko filasta babu a katangar gidan, sai dai kuma cikinsa a tsaftace yake, domin ko ina ka kalla tsaf da shi ba za ka ce ginin ƙasa ne ba. DJ, DJ, sautin wata muryar dattijuwar mata ya kara da tsakar gidan, inda ta shiga kwalawa mai sunan kira. Wata matashiyar yarinya ce ta fito, wacce ba za ta wuce shekaru 17 ba, daga kewayen wato ban ɗaki. Don gwarar da butar ta ƙasa tana cuno baki kafin ta iya amsa kiran. "Na'am iya, ga nan fa na shiga kewaye ne." Ta faɗa tana sosa kanta tana kuma ƙara cuno baki. Wacce ta kira da iya ce ta ƙaraso inda take tare da kama kunnenta kafin ta ce, "Wai ba na ce ki je ki amso magani ba? Wannan sintirin bayin ya isa haka. Ni ba iya babu abin da yake damuna, ciki na ƙalau gare shi." Ta faɗa tana sake turo baki. Iya ta rankwashi tsakiyar kanta kafin ta ce, "Ji min sakarya, ni daɗina da ke taurin kai. Maza ki wuce ki je ki amso maganin, saura kuma ki tsaya tsokanar da kika saba." To ni ai dama bana tsokana, ai ke ma kin sani dai. Amma idan mutum ya taka ni wallahi sai na ta burbuɗe kansa a ƙasa. Ni wallahi na tsani yan gulma, ba dama a ganka sai an nemi haƙawa abin ne da kai. To na ji, ke kuma wacce ba ta gulma ko? Ungwanan, maza ki fice ki karɓo, kuma ki dawo da wuri. Ta ƙarasa tare da miƙa mata kuɗin magani. To, ta faɗa tana mai ficewa daga gidan bayan ta amshi kuɗin. Tafa take tana ‘yan waƙoƙinta, kamar an ce daga kanki kalli gabanki, ta hango ta maƙociyarsu, wacce je siyan abu ta riƙe mata canji, wai ai ₦10 ta bata, alhalin 20 ta bata. Dama ta saba yi musu haka, runto ne da ita sosai. Ta ƙarasa da sauri ta sha gabanta kafin ta ce, "A'a, Ramatun Audu, unguwa za ki je?" Cikin washe haƙura tamkar wata mai tallan makilin ta ce, "Eh, kin ga sauri nake yi wallahi, zan je na kai wa mutane adashin su." A cap, ai kam ya kamata ki yi sauri, kar zuwa na ta jiran ki. Kin gani kam zan karɓi maganin zawo wajen kulwa. To sai kin dawo, maza ki je. To sai na dawo. Ta faɗa tana mai kallon leda da ke hannun Raman. Kamar daga sama ta hango kare zaune gefe yana bacci. Sanin halin Ramai ba ta son kare ko kaɗan, ya sa ta yin kwafa tare da nufar wajensa. Kuɗin da iya ta bata, ta cire daga cikin soken da ta yi, ta matsa daidai hancinsa ta shuna masa. Jin ƙamshi kuɗi a hancinsa ya sa shi farkawa. Miƙewa ya fara laluba inda zai gansu. Ita kam tana kallon Ramai daga inda za ta yi. Gan ta shige wani layi ya sa ta shuna karen zuwa layin. Ai kam da gudu ya ɗiba ya bi inda ta shuna masa. Ita kam Ramai hankali kwance take tafiyarta tana ‘yar waƙa a hankali, kamar daga sama ta kare yayo kanta. Haba me za ta yi? Cikin sauri ta ɗiba da gudu domin tsira. Sai dai kash, an ce sauri ya haifi nawa. Da Ramai ta san me zai faru da ita, da bata ɗiba da gudu ba, domin wani ƙaton dutse ne da bata san da shi ba ya kada ta. Ji kake yip.
Kamar an kayar da lutiyar akuya ta faɗi ƙasan warwar. Ganin har a lokacin karen bai daina biyo ta ba, ya sa ta yin ƙoƙarin tashi. Aikan ƙafar ta ce ƙaras. Cike da sautin azaba ta saki wata irin ƙara. Shi kam goga kare bai tsaya ba, sai da zo dab da ita, sannan ya tsaya leda da ke hannunta ya nufa. Ganin halin da take ciki da kuma azabar da take sha, bata san sanda ta saka masa ledar ba. Aikam ya ɗauka a baki ya juya abinsa. Dija ce ta fito daga maɓoyarta da ta ɓuya tana ta narka uwar dariya. Oh, sira mai an ji jiki. Ta fita tana ƙara kecewa da dariya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta sallaɓa ta koma wajen karen. Yana zaune da leda a bakinsa, shi bai yaga ba kuma bai yar ba. Ganin haka ya sa ta sakin numfashi tare da furta. Kai, alhamdulillah, har na ji daɗi wallahi. Wai, da ka yaga ya zan yi? Bari na sauri da kaka yaga. A hankali ta sallaɓa wajensa. Cikin hikima da rashin tsoro ta fara ƙoƙarin ciro ledar. Aika mai miƙe tsaye tare da jujjuya kai. Gani haka ya sa ta ciro kuɗin iya na siyan magani ta cuna masa a hanci. Aika mai juya ɓarinta tare da sakin ledar. Ita kam Dije buri ya cika, ta saka masa kuɗin ta ɗau ledar ta juya abinta zuwa gida da tunanin ƙarya da za ta shirga wa iyanta. Wage baki ta tare da ɗaga murya ta shiga rafka sallama. Iya da ke zaune kan sallaya tana lazumi ta yi gyaran murya. Jin iya ta yi gyaran murya ta san lazumi take. Aikam ta saki wani murmushi tare da furta. Kai, amma na ji daɗi. Iya, alƙur'an kin burge ni. Tana gama faɗa ta yi ɗakinta wanda ke ɗauke da yagulallen katifa ƙarama, sai tabarma ita ma ta tsufa. Sai ƙullin kayan da ke gefen katifar. Ɗakin ko shara babu, ita kanta katifar tunda aka tashi a kanta ba gyara ta ba. Zama ta kan katifar ta tura ƙyauren ɗakin nata ta ce, ko ya sara mai aka kaya ko an tashi?" Ta ƙarasa da sakin wata dariyar mugunta. Zaninta ta kunce, ta fito da ledar da ta kulle, ta shiga zazzagewa a ƙasa. Sai da ta ga babu komai a ledar, sannan ta shiga har haɗa su domin lissafawa. Cike da farin ciki ta ɗago daga ƙirgin da take yi ta ce, "Kai, cap, sira mai an yi adashi. Kambu, ₦25,000, ashe kina tara mutane kuɗi da yawa? Na san ke ma ba a banza ke tarin nan ba, to wallahi alƙur'ani ni ma sai na ɗibi rabona." Sai ta lissafa 7,000 cif, sannan ta buɗe jakar kayanta ta zazzage su. Ta samu wani ɗan kwali ta ɗaure a ciki, ta saka shi a can ƙasa, ta mayar da kayan ta rufe a jakar. Sannan ta ƙara lissafa 2,000 ta ce, "Wannan na Jummai ne. Ƙawarta ce, ita ce abokiyar tsokanarta da wasanta tun suna yara tare suka taso." Ragowar ta haɗa ta sake lissafa ta ga 16,000 ne. Sannan ta mayar da ledar ta buɗe ƙyauren a hankali, ta sallaɓa ta fice daga gidan. Bata zarce ko'ina ba sai gidan su ƙawarta Jummai. Tana shiga ta tarar da mamansa zaune tana cin abinci. Cikin nutsuwa ta shiga gaida ta tare da tambayar Jummai. Mamansa Jummai ta yi murmushi kafin ta ce, "Tana ɗaka tana bacci da ta saba." Bata ba ta amsa ba ta shige ɗakin tare da sakin wani murmushin mugunta. Lallaɓawa ta yi ta haye katifar da Jummai ke kai. Ta daddage ta ɗaga hannu ta ɗuma wa Jummai duka a baya. Kasancewar rubda ciki ta yi, cikin bacci Jummai ta ji wani irin zafi ya shige ta. Zambar ta miƙe tare da sosa wajen. "Dalla malama ki tashi, kin zo kin wani jaɓe a waje ɗaya." Sai sannan Jummai ta lura da ita, ta ja tsaki tana sosa wajen kayan ta ce, "Aikin banza, amma dai ai ba kanki na jaɓe ba, kuma Allah ya isa na wannan dukan da kika yi min." Harara Dije ta galla mata kafin ta ce, "Yarinya, wallahi kin yi wa kanki, ba da ni kika yi wa Allah ya isa ba." Sanin halin Dije na in ta samo musu abu kuma ta ce ba za ta bayar ba, ta zauna, shi ne sa ta saurin kamo hannunta kafin ta ce, "Haba ƙawaliyar roman jaɓa, ai ba ma yin haka da ke, ni ce fa Jimmanki, ke kika sani, in ma roman ɓera ne oho. Ki taso mu je waje akwai labari yarinya." "To amma ban ci abinci ba fa." Jummai ta faɗa. "Ke dai ki bar abincin nan, ki zo ki ji harkar arziki yarinya." Ko gidanta bata ɗauka ba, da yake ma bai dame su ba. Gashi tun take sa'a mamansu Jummai ta tashi daga wajen cikin sauri suka fice. Sai da suka zagaya baya wajen wata bishiya, sannan suka yada zango. Dije ce ta kalli Jummai ta ce, "Yarinya, ki san me na samo?" Jummai ta kiɗa kai tare da faɗin, "Yoni na zan sani, sai kin faɗa ai." Dije ta ce, "Yarinya arziki na samo mana." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Habawa, me Jummai za ta yi ba dariya ba? Nan kuwa ta shiga ƙyaƙyatawa kafin ta ce, "Kai, amma alƙur'an kin iya rashin mutunci Dije. Yanzu ya za ta da kuɗin mutane? Oho mata, ita ta sani. Yadda take wa mutane su ji babu daɗi, ita ma yau sai ta ji. Ki ina ga fa har karyewa ta yi. Don ki gaida ta faɗi ba, ji kake wani tim kamar an kayar da lokutunsa." Ta ƙarasa tana sakin dariya. Jummai ta ce, "Kai, amma sara mai an ji jiki, Allah sarki." Ita ma ta ƙarasa tana sakin tata dariyar. Dije ce ta ce, "Yarinya ga naki kasan." Ta ciro 2,000 da ta ware ta miƙa mata. "Kai, amma alƙur'ani kin burge ni." Jummai ta faɗa tana washe baki. Dije ta ce, "Ke sai yanzu me za a yi?
Tashi za mu yi mu je mu salallaba mu mai mata da ragowar kuɗinta. Jummai ta kulalo ido kafin ta iya furta. Kai kai kai, wallahi ki bari idan an fito dandali da daddare ma mai mata. Ni dai yanzu tsoro nake ji. DJ ta kalle ta a yatsa na kafin ta ce, ai ni wallahi dama daɗi na da ke shegen tsoro. Ga san ba kya fahimta abun. Amma tunda kin ce haka, shikenan mu bari an jiman sai a je ɗin. Allah ba haka ba ne DJ. Kin san halin raman nan wallahi ba ta da kirki. Kuma kin san baba ya ji abin da muka yi, zane mu zai ko yana min fita ko ina. Eh to da wannan dan wannan. Allah ya kai mu anjima. Dijan ta faɗa. Haka suka raba kan da dare idan an fito dandali sai su mayar da Ramai kuɗinta. Ɓangaren Ramai kuwa bayan karen ya yi juyawarsa, Ramai kwance shajaran majaran sai faman sauke numfashi take a hankali. Kamar daga sama wasu samari suka bullo daga lungu. Hango mutum kwance da suka yi yasa su saurin ƙarasawa domin ganin me ke faruwa. Ganin mace kwance yashe yasa su neman taimaka mata. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi tunanin faɗin. Ni fa ina kawai mu nemo mata ‘'yan uwanta sai su kai ta gida. Wanda yake kamar shine babban su ya zarab ya ce, haka ne, to wa za mu kira yanzu? Ya tambaya yana mai kallon su. Wanda ya ce a nemo matan ne ya ce, ga wani gida nan, mu shiga mu sanar da su abin da ke faruwa. Dukkanin su sun yi na'am da shawararsa. Hakan yasa sun yi sallama a ƙofar wani gida. Ba wani daɗe ba aka amsa musu. Nan wata mata ta fito, take suka shaida mata abin da suka gani. Kwari ta matsa kusa da matar sai ta ga shi Ramai ce. Ikon Allah, me ya faru da ita? Ta faɗa tare da bayyana tsantsan mamakinta. Kallon su ta sake furta. Wannan ai Ramai ce, ai na ma santa. Mun gode sosai kun ji, za ku iya tafiya. Ɗaya daga cikin su ne ya ce, a babu komai. Nan suka miƙe zuwa inda suka nufa. Ita kuma komawa ta cikin gida ta sanarwa da sauran fatalolinta. Kasancewa babban gidan da ke ɗauke da rassa daban-daban abin da ke faruwa da Ramai. Nan suka fito aka cicciɓe ta zuwa ciki. Sai da suka watsa mata ruwa sannan ta farfaɗo tare da sakin wata rafkanen ya ƙara. Nan dai suka bata ruwa ta sha tare da ban baki. Sannan suka kira mai gyara domin sulwar Ramai an yi karaya. Ai kam an sha artabu wajen gyaran. Sai da komai ya lafa sannan aka samu mashin. Dan acaɓa aka sa ta a baya tare da wata suka nufi hanyar gidanta. Ko da Ramai ta lura da babu jakar kuɗinta, nan da nan ta tana abin da ya faru lokacin da ta sakarwa karen nan jakar kuɗin. Take kuwa ta saki wani marayan kuka tana faɗin. Na shiga uku ne Ramai, na kaɗe har ganye na, wallahi sun yashe ni. Aljanu ne, wayyo kuɗi na kuɗin mutane na ga ta kaina. Haka waɗanda suka kawo ta suka yi ta bata baki akan ta yi haƙuri ta miƙa komai ga Allah tare da fatan bayyana ɓarayin. Domin su kam sun ce ba wani kare da zai mata sata, kawai mutane ne ɓarayi. Nan da aka bar Rami da ɗanta Audu na ta rarrashinta, wanda shi ma bai daɗe da dawowa ba domin ya je gona. Ɓangaren su Dije kuwa ana ta shirye-shiryen zuwa dandali domin sun ce sosai za su raƙashe saboda yau take sallah a wajensu domin wasu suke jin kansu. Dare na yi, Dije ta ziyarci gidansu Jummai, tana zuwa suka nufi dandali. Yau ba su tsaya wani yin wasa sosai ba, don ba su ba wa wasan nasu muhimmanci ba, domin suna da abin da suka tsara. Ba su fi minti 20 ba, suka yi wa gidan Ramai tsinke. Allah ko ya ba su sa'a don ba su tarar da mutane a gidan ba. Iliya wata ƙanwarta da take jinyar Raman, kamar waɗanda abin arziki ya kai su cikin girmama suka shiga gaida su da kuma yi mata sannu. Ramai ta kalli Dije kafin ta ce, Dije, kin ga abin da ya same ni ko? Na sha wuya, muna rabuwa fa da ke. Wallahi ba zan taɓa yafe wa karen nan ba. Allah ya isa na wallahi. Ta ƙara shi tana matsa ƙwalla. Dije ce ta gyara zama kamar ta Allah ta shiga faɗin. Wallahi ko da na ji wannan batu, wai kare ne ya biyo ki, yasa kika ji ciwo? Ni sam raina babu daɗi. Ina jin wata ƙuna a zuciyata. Ai ko take na dinga tsine wani ɗan banzan karen. Alƙur'an ba zai ga haske ba sam. Ramai ta sake matse ƙwallarta tana kallon su Dije kana ta ce, ai wallahi Allah ya isa na ni dai. Har kuɗin mutane ya ɗauke, ni yanzu ban san yaya zan yi ba ma. Dije ce ta ce, haba Raman su Audu, ki tuna akwai Allah fa, zai haure miki kin ji? Kuma insha Allah za ki gansu ko da rabi ya bari, ai kin rage asara. Sai sannan Jummai ta saurin cafewa da cewa, wallahi kam, ai tunda biki mutu ba ma, ai an auna arziki. Haka ne kuma 'ya'yan nan, na gode Allah, amma ai na sha jiki. Ramai ta faɗa. Nan da suka ci gaba da bata baki kamar wasu mutanen arziki. Sai da suka jima sannan suka ce za su tafi, wanda a lokacin ƙanwar Raman ba ta ɗakin. Ganin haka ya sa Dije fito da ƙunshin kuɗin ta fake da Ramai ta jefa bayan gado da take kai. Kallon Jummai tana wani malalacin murmushi kafin ta ce, tashi mu tafi kada baba ya mana faɗa. Kin san da ya ce kar mu daɗe. Jummai ta fake idan Ramai ta kifta Dije ido tare da ɗaga mata gira. Ita ma sai ta ɗaga mata yatsa ɗaya alamun komai yayi zamzam. Nan da suka yi wa Ramai sallama tare da mata fatan samun sauƙi. Suna fitowa suka kalli juna.
Haba, me za su yi aiko suka sheƙe da dariya. Dije ce ta ce, "Kai, amma na ɗan tausaya mata fa. Allah sarki Ramai, gaskiya ta ji jiki." Jummai ta ce, "Wallahi ta bani tausayi, ina ma bai mata haka ba. Dalla can, ke da ma wannan banzan tausayin naki shi ke cutar ki. Shi sa ke yawan kwafsa mana, ai sai ki kai mata naki. Kin ga inda gaban an riƙe ki, an ci ki fito da sauran, ki yi musu bayani. Kuma wallahi yarinya ta ce ni nayi komai, Kin san sauran ai." Jimmy ta kamo hannunta kafin ta ce, "Ke, ni fa wasa nake yi miki." "Oke, kika sani dai," Dijen ta faɗa. Nan dai suka ci gaba da kyakyata dariyarsu. Da zarar sun tuna yadda Ramai ke nishi tare da matsar ƙwalla tana ambaton Allah ya isa, sai su sake kwashewa da dariya. Aka sa koma dandali. Nan ma sai da suka gama tsokane tsokanen su, domin duk wacce suka gani da irin kwalle da ta yi, sai su kalli juna su sheƙe da dariya. Idan kuwa sauri da budurwa ne, sai su kalle su tafa su sheƙe da dariya tare da faɗin, "Wow, cikoki an ga ta kai, waye ga gyale?" Sanin halinsu ne yasa duk wacce suka tsokana ba ta biye musu. Don mutum sai dai ji kunya, domin ta tas Dije za ta yi masa ko a jikinta, kuma ko a gaban wane ne. Da haka suka ƙarasa gida. Sai da nan ɗin ma rabuwar kaca-kaca suka yi da juna, don faɗa suka yi, wai Dije ta ce yau Jummai ke da kwana gidansu, ita kuma Jummai ta rage Dije ce a gidansu, ai ita ce ƙarshe. Shine suka yi fushi da juna, na dai kowace ta shige nasu gidan tana turo baki da ƙananan surutai. Ashraf kuwa bayan ya gama cin abincinsa, ɗakinsa ya koma, ya hau da danne a laptop ɗin shi. Sai da ya kusan 30 minutes sannan ya shut down ɗinta. Fulo ya ɗauka ya koma kan sofa. Damuwar da yake cike jisim ba za ta bar shi ba, ya kwana kan gado ba. Sai dai duk da haka bai samu salama ba, domin can ƙasan zuciyarsa cike yake fal da sake-saken yadda zai ɓulla wannan sabon al'amari. Ta yaya ma za a ce kamar shi guda za a yi masa auren dole? Yo eh mana auren dole, tunda ba shi ne kawo yarinyar da kansa ya ce yana son ta ba. Ina, san ba zai yiwu ba, wallahi Dad ba ƙaramin kwafsa masa yi ba da wani tunane-tunane, bacci ɓarawo ya awon gaba da shi, to sai mu ce asuba ta gar Malam Ashraf. Washe gari da safe bayan sun gama breakfast, Daddy ne ya kalli fuskar Ashraf babu wasa a tattare da fuskarsa. Tsawon mai kyan jiki wanda shekarunsa 55, amma ba za ka ce ya kai waɗannan shekaru ba, saboda samun cima mai kyau da hutu. "Ashraf, ka je ko wajen yarinyar nan?" Shafa kansa Ashraf yayi, domin ya lura da yadda Dad ɗin ya yi masa tambaya babu alamun kawo wargi, amma duk da haka sai ya waske ce, "No Dad, abubuwa ne suka min yawa, ban samu time ba, amma zan je very soon." "You shut up! Yanzu kai baka ji kunya faɗa min wannan magana ba? Wai aiki sun ma yawa? Da aikin da yin biyayya ga abin da na sharaɗanta maka, wanne ya fi cancanta ka aikata? Wallahi Ashraf ka fito ido na, kuma aure ne ko kana so ko baka so sai an yi shi da izinin Allah. Sannan na baka umarnin an jima ka je ka ganta. Idan ba haka ba, wallahi sai na yi mugun saba maka, ji ko?" Ya ƙarasa magana cikin nuna tsantsar ɓacin ransa. To ga baki Ashraf ya kamar wani ƙaramin yaro kafin ya iya furta, "Naji." Iya saman laɓansa, da dai ya fi ma, Mom ta faɗa. Gana hakan ya sa ya miƙe tare da ɗaukar makullin motar sa ya waje, zuciyarsa na wani irin tuƙuƙin baƙin ciki. Mom ta kalli Daddy kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, halin son sai shi, na rasa ya zan yi masa. Ko jiya sai da muka yi zancen nan, amma kamar wanda aka yi wa zancen mutuwa, haka ya miƙe ya ɗaki ya bar ni zaune, sam na rasa gane kansa wallahi." Dad da zuciyarsa ta kawo wuya, shi ma kawai kafa yi ba tare da kallon Mom ba, ita ce mata sake ƙarfin halin faɗin. "Halin ƴan yau kenan, ka yi fa, ba ka yi halinsu ba, ana masa gata shi baya gani, Allah ya kyauta." Sai sanin Dad ɗin ya maganta da faɗin, "Kuma aure ko zai mutu kam babu fashi, da yadda Allah sai an yi. Amin." Mom ta faɗa jikinta a sanye, domin ta lura fa Dad tabbas babu gudu babu ja da baya, sai ya aiwatar da ƙudurinsa. Za ta ci gaba da tusawa Ashraf wannan aure har ya samu ya amshe shi. Kai tsaye Ashraf gidan su Imran ya nufa, sai da suka gaisa da mamin Imran, sannan ya wuce part ɗin Imran. Yana kwance yana sharar bacci, ganin hakan ya sa shi yin tsaki tare da faɗin, "Mutum ba shi da aikin yi sai bacci, useless kawai, kamar wanda tsetse fly ya gantsara wa cizo." Filan da Imran ke kai ya shiga bubbugawa da ƙarfi. Firgit ya farka domin dama shi mutum ne wanda ba shi da nauyin bacci. "Wai kawai irin mutum ne dan Allah?" Imran ya faɗa yana mai dalla masa rara. "Ban sani ba. Dala malam tashi, baccin ya isa haka." Ashraf ya faɗa. Imran ya kalle shi tare da ƙara dalla masa rara kafin ya ce, "Wa ban me zan yi maka ne ka zo ka dame ni?" Ashraf ya taɓe baki tare da farta. "Ni ma ban sani ba, amma wataƙila idan ka tashi sai na sa abin da za ka yi min." Ya ƙarasa faɗa yana mai jingina da fuskar kujera da ya zauna, tare da cewa wayarsa ya shiga daddannawa. Ganin hakan ya sa Imran girgiza kansa tare da miƙewa yana faɗin, "Aikin banza, Kawai a zo a damu mutum, a hana shi sakat, mai kama da aljanu kawai. Yana ƙara sa ya faɗa ban ɗaki yana gimtse dariyarsa, domin ya san tabbas wannan kalma kaɗai ta isa sanya Ashraf ya yi ta banka masa harara kamar idanuwansa za su faɗo. Ta masu sauraro, bar mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.